Assalamu alaikum tusfulin jiya, barkanmu da wannan sahiya ta ranar Laraba. Wannan fotunan yanzu nan daga jihar Agadez kenan, yanzu da sanyin sahiyan nan, inda ake gudanar da wani gagarumin biki inda wasu ƙungiyoyin 'yan tawaye guda biyu suka aje makamansu domin zaman lafiya da kwanciyar hankali na wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. A wannan rana ta Laraba 27 ga watan Nuwambar 2023 a yankin Agadez, wanda wasu ƙungiyoyin 'yan tawaye kusan ƙungiyoyi biyu ne inda suka aje makamansu a Agadas, a cikin gundumar Agadas, inda ake gudanar da bikin yanzu haka zancen da muke muku a yanzu yanzun nan a gaban gwamnan jihar yankin Agadas, Janar Bulama Isa, inda ya karɓi wannan 'yan tawaye, ƙungiyoyin 'yan tawaye biyu tare da tarin muggan makamansu domin ajiye makamman, domin rungumar zaman lahiya, domin kamawa wajen gina wannan ƙasa tamu mai albarka, da kuma jaddada goyon bayansu ga kwamitin ceton ƙasa na CNSP domin tabbatar da 'yancin ƙasa da kuma zaman lahiyar ƙasa. A yanzu zan muke muku a yanzu nan da wannan sahiya kenan bikin ke wakana. Yanzu yanzu nan da wannan sahiya ta ranar Laraba, le 27 November 2024, daga garin Agadez. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.